سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله بأفضل ما جزى نبيا عن أمته. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana shekara 1440, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 8 shekara 2019 miladiya. Muna gode Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na al-Imam Bukhari domin ci gaba da wannan darasi da muke na sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a inda muka sanya jagoran mu ya kasance littafi Ibn Abil Izz al-Hanafi, wato al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Da fata ana gane magana ta, murya na mura na damu na gaskiya. Ana ji ko? Ana fahimta magana ta ko? Mura na damu na sosai, amma ni in ana gane alabas. A karatun da ya gabata mun yi magana game da abin da ya shafi iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman 'ya'yansa da Nana Khadija ta haifa masa, da abin da ya shafi wannan. To kafin mu ci gaba a yau, akwai kasa wata ɗan adam da aka samu a wancan karatun da ya gabata, a inda ina ƙoƙarin kawo bayani game da wato ɗayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Zainab, wanda yake mijinta Abu As. To sai ya zanna kawo Ruqayya a wuri. Ko da yake bayani ya gabata, waɗanda suka bi karatu za su fahimci cewa kasawa ce ta ɗan adam, amma ai bayani ya riga ya gabata cewa Ruqayya ɗiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan ya aure ta. Kuma bayan mun wannan bayanin nema sai wancan bayanin ya shigo, amma wai ko in ce Zainab sai na ce Ruqayya. Su Zainab ita ce ke da miji wanda yake ba musulmi ba, wanda yake aka yaƙin Badar har aka kame shi ya zama cikin kamammi, har ta aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a saka mata shi, ta aiko da mantuwar ta ko. To wannan Zainab ce ba Ruqayya ba. Wannan yana da muhimmanci kowa ya fahimci wannan, cewa ɗan adam ajizi ne, kuma duk mai ilimi musamman da ɗalibi to sai ya taka tsantsan da ilimi. Ilimi kayan Allah ne, ilimi sifa ce ta Allah. Daga cikin sunan Allah akwai al'ali, masani. Ilimi yana da kamanceceniya da mulki da dukiya. Wani lokaci mai ilimi ko mai dukiya ko mai sarauta ko mulki, wani abu yakan ja su su yi wani abu. To duka waɗannan kayan Allah ne. Kusan ma cikin su babu mai fisgan mutum kamar ilimi. Ba ina cewa na yi haka ne don wani abu ya fisge ni ba, amma ina so in nuna cewa a ilimi mutum su ya fi a sannu, domin kayan Allah ne. Kuma wata za ka ma faɗi abu san ka faɗi, sai kai da kanka ka zo ka saurara za ka yi mamaki. A nan garin akwai babban malami da wata zai program a rediyo, zan kira shi in ce, "Malam, na ji kaci kaza," kuma ni ma na san ba haka ne ya so ci ba, kuma shi bai sa ci haka nan ba. To wannan ta sa shi ta ɗan adam, amma dai mai uzuri zai fahimta kuma zai mutum uzuri. Kuma ma dai bayani ya gabata game da kowace daga cikin waɗannan 'ya'ya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun shimfiɗa ne game da ginin Ka'aba da Qurayshawa suka zo su yi lokacin da ɗakin Ka'aba ya zan ya ɗan wato gina ta ɗan samu ta tsufa haka saboda ruwa da kuma ɗan gobara da aka taɓa samu. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 35, kuma ya yi tarayya da su a wurin sake gina wannan ɗaki na Allah, wato ɗakin Ka'aba kenan. Ina ga anan ne muna cikin bayani sai lokaci yayi, amma na sake karanta mana da lambar sai mu ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف عليه رحمة من الله: إعادة بناء الكعبة ووضعه صلى الله عليه وسلم بالحجر الأسود.
Na'am.
وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر، وحكموا ورضوا بما حكم في وضع ذلك الحجر الأسود ثم.
وضع ذاك.
في وضع ذاك الحجر الأسود ثم.
Na'am. Kusan mun yi shimfiɗa game da yadda wannan abin ya faru a wancan satin, don haka za mu fassara waɗannan baitukan kawai mu wuce. Ya ce wa ba'da 35 hadar bunyana baitillahi lamma andathar. Ya ce wa ba'da 35, bayan shekara 35 da haihuwar manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce hadara, sai ya halarci bunyana baitillahi, wato ginin ɗakin Allah, lamma an da lokacin da ya girma. Ana cewa da tsara ana nufin mutum ya girma, sai a ce ya tufuru dufuran, kamar wancan da ya zo cikin hadisi, zahaba ahalu ad-duthuri bil ujur. To haka masdarin wannan fi'il yake, da tsara yadfuru dufuran, kamar fatana yaftunu futunan wa fatannaka futuna, bi ma'ana mutum ya girma. Amma wancan na ad-duthuru jam'i ne na dasr, ad-dasru. An ce ad-dasru ana nufin dukiya mai tarin yawa, jam'i ta sai a ce dusur. Shine sabon sa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zahaba ahlu dusuri bil ujur, wato ma'abuta dukiya sun tafi da lada. A wannan hadisi da muka sani, suka ce suna yin sallah yadda muke, suna azumi yadda muke, amma kuma sai su yi sadaka da dukiyar su, ko ba mu da kuɗi, ba mu da dukiya. Har dai ƙarshe manzo Allah ya ce musu wannan baiwa ce ta Allah, falala ce ta Allah, baiwa ce ruwa na da kuɗi. So wancan kenan. Don haka da sau lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma, domin ya kai shekara 35. To wannan aiki ne na alkhairi, aiki ne mai albarka, aiki ne na gina ɗakin Allah. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda an bashi a baya ba, ya zo ya yi tarayya da a Qurayshawa domin a gina wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa hakkamuhu, ya ce suka sanya shi ya zama mai hukunci ai tsakanin su kenan, domin wancan ko wancan rikicin da ya taso tsakanin su wanda mun bayani shi wancan satin, cewa da aka kawo wurin aza alhajarul aswad, sai kowace kabila ta ce ita za ta aza wannan dutsen, har abin ya kai ko ya kusan kai su ga su yaƙi. Aka samu wani mai hankali daga cikinsu ya ce su kiyaye zumuntarsu, su zauna lafiya, in sun yarda zai ba su shawara, duk wanda ya fara kullowa ta ƙofa ga ta nan, to su yadda shi zai yanke musu hukunci. Shi ke kowa shi ya amince ya yarda. Kawai sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bullo ta wannan ƙofar, sai suka ce radina bil amin, radina bil amin. Suka ce mun yarda da amintacce, mun yarda da amintacce, mun yarda ya hukunci. Kamar da ne bayani, sai ya shimfiɗa mayafinsa ya ɗauko wannan alhajarul aswad wanda yake mun bayani falalarsa a wancan sati, da cewa an zo da shi ne daga aljanna, yana fari fat, har abubuwan da suka faru suka faru, mun bayani ne. Su ya ɗauko shi ya aza akan mayafinsa, sai ya ce to kowace ƙabila ta riƙa wani sashi na mayafi. Haka aka yi, kowace ƙabila ta riƙa, suka ɗaga wannan dutsen. Da aka zo daidai inda za a aza shi, sai ya ɗauki wannan dutsen da hannunsa mai albarka, hannayensa masu albarka, sai ya aza shi a inda yake a yau. To shi ne ce wa hakkamuhu, suka sanya shi ya zama mai hukunci tsakaninsu, waradu, kuma suka yarda bima hakam, da abin da ya hukunta. Fi wad'i dhaka al-hajar al-aswad tham, fi wad'i abun aza dhaka al-hajar al-aswad, wancan dutse a baki, al-hajar al-aswad, tham ai thamma ne. An ce thamma ana nufin hunali ko hunak, a can kenan. Allah ya ce muta'in thamma amin. In ka ji an ce thamma ana nufin a can, kamar ka ce hunalik ko hunak. So suka yarda da Hukuncin da ya musu a gun aza wannan alhajar aswad a can, wato a ɗakin Ka'aba ne kenan. To kaga wannan a jahiliya kenan. A jahiliya sun yarda da shi. Wannan wani abu ne wanda Allah ya tsara shi domin kafa hujja a kansu cewa a jahiliya sun yarda da shi akan wani abu muhimmi wanda ba don da taimakon Allah ba da yaƙi ya ɓarke tsakaninsu, amma suka yarda da hukuncin shi. To saboda bayan an aiko shi za su ce ba su yarda da shi ba, ko za su karyata, ko su kawo wasu dalilai tafiha na ƙin imani da shi. Wannan a jahiliya ke. Kuma a musulunci Allah ya ce mana cikin Alƙur'ani: fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah ce fala wa rabbika, Allah ce na rantsi da Ubangijinka. Allah ya rantsuwa da shi, ya ce la yu'minu, imanin su ba zai cika ba, hatta yuhakkimuk, har sai sun sanya ka mai hukunci, fi ma shajara bainahu, ga abin da ya kutso tsakanin su na fada da jidali da rashin fahimta. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan idan kai hukunci ya zan ba su samu wani kunci da damuwa ba, mimma qadaita, ga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, sannan su miƙa wuya miƙa. To kaga wannan ya kama da wancan wa hakamuhu wa radu bima hakam. Kuma za Allah ya hukunci, mutum yadda da shi, sannan kada ya ji wani kaikai, kada ya ji wata damuwa game da wannan hukunci. Wannan a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To a bayan rasuwarsa, a bayan fatinsa, sunna shi tana nan. Idan an ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya yi kaza ko ya tabbata a sunna kaza, to kada mutum ya ci wani a wata damuwa ko dan wani kunci da jin ka wannan abin da ya kamata ko dai kaza. In dai ta tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abu ko ya ce ai ya tabbata a sunna, to in dai kai ba za ka iya yi ba, kila ba wajibi ba ne ko mustahabbi ne, ko dai kai kana da wani uzuri da zai baka dama yin haka, to kada kai inkari shi. Kai dai kawai a baka da damar yi ko baka da iko yi, amma ba don baka yarda da shi ba. Wannan yana da haɗari sosai ga musulmi. A shi abu ya tabbata manzo Allah ya yi ko ya ce a yi, amma sai mutum ya kama jin kai kai da shakku kai wannan abin kila bai dace da zamani ba, kila wannan abin ƙauyanci ne, an kwafsa irin language ɗin matasa irin wannan abin. To da ka tsinci kanka haka akwai matsala. Don Allah ya ce duk wanda ya haka nan ko wanda yake haka nan, to imanin sa bai cika ba. Fala wa rabbika la yu'minun, har zuwa ƙarshen aya. To haka dai aka yi, Allah ya kashe wutar wannan yaƙin da ya tashi hudo kai tsakanin su Larabawa, aka ci gaba aka gina Ka'aba kalau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwarsa as usual. To ana nan kusa ga a aiko shi, sai Allah ya sanya masa son ya kaɗaita, ya keɓanta shi kaɗai. To dama a jahiliya Larabawa suna da al'adar duk a shekara mutum ya keɓanta wata guda yana ibada. Daɗa ga waɗanda suke ibada irin wanda Allah ya ce, tunda akwai waɗanda suna akan addinin Annabi Ibrahim ɗan kaɗan daga cikinsu, akwai waɗanda suna akan addinin Annabi Isa. To Larabawa suna da wannan al'ada tun a jahiliya. Kaga wannan ya kama da itikafi ko? To suka yi shi duk shekara. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusan kai shekara 40, sai Allah ya sanya masa son ya keɓanta shi kaɗai. Don haka sai ya kama zuwa wani kogo can, ana ce masa Gharu Hira. Sai ya je can ya yi wata ɗaya yana ibada. Malaman sai saɓani da akan wani addini yake wannan ibada. Wasu suka ce yana addini akan shari'ar Annabi Nuh, wasu suka ce akan shari'ar Annabi Isa, wasu suka ce akan shari'ar Annabi Ibrahim. A taƙaice ne ya keɓanta yana bauta ma Allah da wata shari'a wadda take karɓar ba a wurin Allah. Don shi tun tashi shi bai taɓa yadda da bautar gumaka ba, yana kyamar bautar gumaka. To ba haka ake duk shekara zai keɓanta ya je da Guzuri, Nana Khadija matarsa ta haɗa masa guzuri, ya je siya waɗannan kwanakin ya dawo. Kuma da ya dawo, farkon abin da ke fara shi ne zai je Ka'aba ya dawafi, dawafi bakwai ko 14 ko nawa ne ya sawaka, sannan sai ya shiga gida. To ana nan kwatsam wata ran sai wani abu ya faru. Malam, karanta mu.
من بداية بعثته صلى الله عليه وسلم حتى الجهر بالدعوة.
Na'am.
وبعد عام 40 أرسلا في يوم الاثنين يقينا فانقلا في رمضان أو ربيع الأول وسورة اقرأ أول المنزل.
Na'am. طيب، لا بأس. Ya ce wa ba'da ami 40 ursila fi yawm al-ithnain yaqinan fanqula. Wa ba'da ami 40, ya ce bayan shekara 40, ursila, sai aka aiko shi. Wannan ursila ne, wannan alif aliful itlaqi ce, domin waƙe aka sanya ta. To dama al'ada ce ta Allah subhanahu wataala, suna ce ta Allah, mafi yawa yakan aiko manzanni lokacin da suka kai shekara 40. Illa ƙalilan daga cikin manzanni kamar Annabi Yahya da Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, da Annabi Isa, shi kuma yana cikin zanin goyo, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, ya ce inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya. To yana cikin zanin goyo. To in ba irin waɗannan ba, a da yake akwai wasu da aka yi saɓani, amma dai mafi yawan annabawa ana aiko su ne lokacin da sun kai shekara 40. Domin lokacin da mutum ya kai shekara 40, wato ya tara karatu na rayuwa. Mun san rayuwa makaranta ce. Ya gwada al'amura, ya jarraba su, kila ya gwada wancan ya fere, ya san ba daidai ba ne, ya gwada wancan hanya a wancan harka, ya fahimci ashe ba daidai. Mutum ya tara experience, sannan kuma mutum a ya kai matuƙar ƙarfinsa. Lokacin da mutum yake kai matuƙar ƙarfinsa shi ne lokacin da yake shekara 33. Sanda kake shekara 33, to lokacin ka kai matuƙa. Amma sanda ka kai 40, to ƙarfin naka, ƙarfi na jiki da ƙarfi na tunani, don ƙarfi guda biyu ne, akwai na jiki, akwai kuma na hankali da tunani. To sanda mutum ya kai shekara 40 shi kuma, to hankalin da ƙarfin sun daidaita. Bi ma'ana sai da yana 33 ya kai matuƙa, amma abin bai wartsake, bai wargaje ba, su yadda daidaita, bai istiwa'i ba. Amma in kai 40, ka kai matuƙar ƙarfi, kuma hankali da komai da ƙarfin ya cika, ya daidaita. Shi yasa game da Annabi Musa Allah ya ce muna walamma balagha ashuddahu wastawa. Allah shi lokacin da ya kai matuƙar ƙarfinsa, wastawa, ya daidaita. Mun gani? Amma Annabi Yusuf, suratu Yusuf, ni Allah ya ce zaki nan da hadisai ya ce wala ma balagha ashuddahu, babu wastawa. A Annabi Yusuf babu wastawa. Shi yasa malaman tafsir suka ce shi Annabi Yusuf yana ɗan shekara 33 ne, don shi ba a ce wastawa ba. Amma Annabi Musa ya kai shekara 40. Wasu suka ce ma a ba haka ake nufi ba. Annabi Musa inda sa Allah ya ce wastawa, domin shi zai haɗu da wani kangararre daga cikin kangararru bayan Allah, shi ne Fir'auna. To shi yasa Allah ya ce wastawa. Amma shi Annabi Yusuf, ministan da yake ƙarƙashin shi ma ya so shi, ya kyautata mishi, ko don haka bai buƙaci wani ƙarfi sosai wanda za a buƙaci sai ya kai shi ba sannan a aika shi. To Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam sai da kai waɗannan shekaru 40 cif, ya cika namiji, ya cika mutum mai ƙarfin hankali da ƙarfin tunani da ƙarfi na jiki wannan. To shi ne wajen yana a cikin wannan kogon fi yawmin ithnain, a cikin a ranar Litinin, yaqinan, ya ce akan sakakan cewa ai ranar Litinin ne tabbas, fankula ka cira tu wannan, ai ka ruwaito shi. Ya ce yaqinan a nan domin hadisi ya tabbata, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa yake yin azumi ranar Litinin, ya ce zaka yawmu wulidtu fi, ya ce wa yawmun bu'ithtu aw unzila alayya fi. Yace kuma ita ranar Litinin rana ce wadda A cikinta ne aka yi ni. Don haka ranar Litinin ne abin ya faru, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan, aw Rabi'ul Awwali, ko kuma watan Rabi'ul Awwal. Yace wa suratu Iqra awwalul munazzal. Suratu Iqra ita ce farkon abin da aka sauka. Wace sura ce suratu Iqra? Me yasa ba ce suratul Isra'i ba? Eh, saboda malamai na ulumul Qur'an suna da hanyoyin da suke bi su ba sunan Alqur'ani suna. Akwai sunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sunayen su. Akwai kuma waɗanda ijtihadin malamai sai su ce wannan ita ce suratu kaza. Akwai hanyoyi da yawa da suke bi. Ana bin hanya ta a dubi wata kalma da ta zo a cikin sura, sai a sa mata sunan wannan kalma. Mafi yawa kalmar ba ta zo ba a cikin wata sura sai cikin wannan sura, kama a ce suratul Ma'ida ko suratu Maryam, an gane ko? Ko a ce suratu Alkahf da sauransu. Ko kuma a dubi abin da surar ta kunsa, ko da yake lafazin bai zo ba, amma sai a dubi abin da surar ta kunsa, kamar suratul Ikhlas. Wata sura ce suratul Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Amma wannan lafazin bai zo ba, amma abin da surar ta kunsa shi ne ikhlasi, wato tsantsan da ibada ga Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To kaga akan cewa ana dubin kalmar da ta zo a cikin sura, akan wannan ne aka ambaci wannan sura suratul Qur'an. To amma cikin ta kaɗai wannan lafazin ya zo, wannan lafazin ya zo a wuri uku cikin Qur'ani. Ina yan Shaɗibiya? Al-Imam Shatibi ya faɗa mana can da yana faɗa mana istithna'at na Susi a wurin ibdalin Hamza. Ya ce wa hayyi wa anbi'uhum wa nabbi bi arba'in wa abshi ma'an wa qra thalatha. Ya ce iqra, wannan lafazin ya zo thalatha, sau uku. Suratul Isra Allah ya ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Suratul Alaq Allah ya ce iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Sannan can gaba ya ce iqra wa rabbuka al-akram. To kaga aka wannan sai ka ci an sa mata wannan sunan saboda zuwan wannan iqra. Abin da yasa kuma na muka fahimci suratul Alaq ake nufi, domin ko da yake iqra ta zo a suratul Isra, amma can sau ɗaya ta zo, amma nan sau biyu ta zo. To duka aji wannan sai ka ce abin da yasa aka fahimci ta ake nufi saboda zuwa hadisai da tabbacin haka, cewa farkon abin da ya sauka shine aya 5 na wannan sura, suratul Alaq, suratu Al-Alaq. To shi yasa ya ce suratul Qura awwalul munazzal,